Wannan yake tambaya ce, akar makalla, mutum ne ya shiga wasan kwaikwayo da ainihin matarsa ta aure. A cikin wannan wasan kwaikwayon sai aka ba shi wani role wanda yake yana iya saki matar. Ya ce a cikin wannan wasan kwaikwayon sai ya ce ya saki matar tashi. Ya ce shin akar makalla, wannan matar ta saku ko kuwa? Dan ya ji wani malami ya ba da fatawar cewa matar ta saku. Shi ne ke neman ƙarin bayani.
Ta saku. Abinda aka gina shi shine aka ce thalathun, abubuwa uku, jidduhunna jidd wa hazluhunna jidd, an nikahu wa talaqu war raj'a. Abubuwa guda uku ko mutum ya furta su da wasa to sun zama da gaske, inda gaske da gaske shine al-nikah. Mutum ya zo sai ka ce na baka yarinya ta, sai ce na karɓa, shikenan ta zama matar shi. Da wasa fa. Shi yasa irin wasan nan da ake yi a ce wannan mijina, wannan mijin a barinta. Wa talaq, mutum da wasa ya sake matar shi ko ya saki majhul, kaman ya ce matan shi sun sake, sun saku, kuma yana wasa, to sun saku. Amma in muayyana ce, kamar yanzu a ce irin wannan wasan kwaikwayo, a ce ga wata an ce matar shi ce kuma suna muhawara, tana yi yana ba ta ansa, sai ce mata to na sake ki, to kun ga ai ya ayyana ta ko? To waccan tashi bata sako ba, domin muayyana ce. Amma in kama an nuna su ne yana magana da mijin da wani abokin shi, sai shi ya ce matan shi sun saku, to hadda na gida sun saku. Sannan kuma ai wannan ni masu fim ɗin akwai fasikanci. Mutum ba matarka ba kuna abubuwa, ba shine kai ga wata hatta je tana rungumar namiji ba, duk ana koya mutane fasikanci. Mu ba tabi'a mu bace gaskiya. Wayannan masu filafilan ɗin nan ba tabi'a mu bace, lahau ne, ba kuma abin da ke koyarwa na ɗabi'an mutane. Kun ga yadda ɗabi'a ta gurɓace, kuma yadda kun gan su 'yan fim ɗin, kun ga dai halin su yadda yake. A hankali a hankali, la tattabi'anna sanana man kana qablakum, lalle hanya wanda suke gabanin ku sai kun bi ta. To duk yadda kuke ganin matan arna suna tsiraici, mace ta zo ta fitar da farjinta kowa yana kallo ko, to matan wannan al'umma sai sun yi. To ta wace hanya suke bi? Ba daga fim ɗin ba ne? Saboda haka ku kiyaye, ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kiyaye matanku da 'ya'yanku da uwanku daga wannan musiba. Shi ɗan Najeriya wani kwaikwayo yake buƙata? Duk dai wahalar duniya yana ganin ta ya ji ta, ko sai amma zama wani kwaikwayo? Yeah, ya amfaninta.
Malam, maganar nan da ake ta ƙarshe na cewa idan yana shiri, sai kuma a cikin shirin yana ba da labarin cewa
matan shi.
Matan shi ya sake su. Yana nufin sakin ya tabbata da wannan ɗin da yake shirin da ita da kuma waɗancan matan nashi.
A to wadda ke shirin ta ai dama ba matan shi bace. Saboda haka waqa ala na ma na gida. In an yi lafzin saki ba tare da ta'ayini ba, ya fada akan dukansu. Amma in yayi da ta'ayini, ya fada akan wanda ya ayyana. Allah ya tsare mu.
Ya saka a cikin shirin ya ce na saki matata ko matan shi, a cikin hudun wanne ne za a yi saki?
Duk sun saku.